ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، yau muna 3 ga watan Rabi'ul Awwal. Wannan shine watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata ne wanda aka haifi fiyayyen halitta, dukkanin bayin Allah ba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duniya ta yi bakon da ba ta taɓa yi ba, kuma ita da kanta ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ɗanta ba ne. Mana kowa duniya tana lallaba ya zama ɗanta, amma ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta isa da hewa, ba ɗanta ba ne. Ta ce idan kai ka kuɓuce baka zama ɗana ba, to wane ne zai kuɓuce bayan kai? Isa Abubakar radiyallahu anhu lokacin da zai mutu sai aka yana kuka. Aka ce tsoron mutuwa? Ya ce a'a, ai muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ga ya ture wani abu yana cewa ilaiki anni, tafi. Sai na ce Rasulullah, kake kura ne? Ce duniya ce ta iyo kwalliya take mun kwarkwasa na kore ta. Sai take cewa to kai in ka kubuce ban isa da kai ba, to mutanenka ai ba su kubuce mun ba. Ya ce bai sani ba shin duniyar ta danƙe ne ko ya kubuce mata hima. To babu wanda duniya ta ikirarin ba ɗanta ba ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya shigo ba dan ita ba, ya rayu ba dan ita ba, kuma ya koma ba da tunaninta ba. Amma mu yanzu mun shigo dan ita, muna rayuwa dan ita, ko muna mutuwa da tunaninta. Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka kalli yanayin da ake ciki na rayuwa, wancan yana bautar Annabi Isa, wannan yana bautar Uzairu bin Allah, wancan kuma wuta yake bautawa, wannan kuma zuwa zai gina abu da kansa ya bauta masa. In duniya ta zauna a haka, ba za a zauna lafiya ba, za a ga da daɗi ba. Sai Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya sanya duniya ta saisaita. Darajarsa da karamarsa da albarkacinsa ya sa duniya take har yanzu. Akwai abubuwa da dama wanda suka faru kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bayan haihuwarsa ko kuma kafin haihuwarsa. Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi mashahuri wanda ya ce shi Allah maɗaukakin sarki da ya duba bayinsa baki ɗaya a cikin 'ya'yan Annabi Nuhu, 'ya'yan Annabi Adam, sai zaɓi Annabi Nuhu ko sai zaɓi Shisu. A cikin 'ya'yan Hisu sai Shisu, sai zaɓi Annabi Nuhu. Daga cikin 'ya'yan Annabi Nuhu sai ya zaɓi Ibrahim. Daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim sai ya zaɓi Isma'il. Daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail sai Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi Kinana. Daga cikin 'ya'yan Kinana ko Adnan, sai zaɓi Adnan. Daga cikin 'ya'yan Adnan sai zaɓi Kinana. Daga cikin 'ya'yan Kinana kuma sai Allah ya zaɓi Bani Hashim. Daga 'ya'yan Bani Hashim kuma sai Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikinsu. Ya ce ta aure na zo tun daga Annabi Adamu har ni, har Amina babata, ta aure na biyo, ban biyo ta zina ba. Ya ce duk kakana Ba ɗan zina, ba mazinaci, ta aure na biyu, ba kuma wanda zai bugi ƙirji ya ce da tsarkin nasabarsa haka. Amma Annabi sallallahu ya ce ta aure ya biyo tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Amina da Abdullahi babansa, aure ne, babu zina, ba ɗan zina cikinsu. Isa in ka duba za ka ga matar Annabi Ibrahim an santa, kamar yadda Ibn al-Athir ya rawaito a cikin littafinsa al-Kamil. Sannan babar Annabi Isma'il ita ma Hajara sunanta, ita ce matar Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim, kuma 'yar sarakai ce, ta fito a cikin gidan sarauta, kuma aka ba wa Hajara ita, kuma ta ba wa Annabi Ibrahim, ta haifi Isma'ila. Shi ma Annabi Isma'ila, labari ya zo, tarihi ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lokacin da Annabi Isma'ila ya girma ya isa aure, sai ya auri ɗaya daga cikin waɗanda suka zo suka taya babarsa zama, mutanen Jurhum kenan. Sai auri ɗaya, amma ba ta dace da matar annabawa ba, ba ita ce kakar katimul anbiya ɗin. Malaman tarihi suka ce mata sunanta Umara binti Sa'adin. Sai ya aure ta. Da Annabi Ibrahim ya zo ya ce, "Ke menene yanayin ku?" Ta ce, "Ai muna cikin talauci." Ta nuna cewa ita babu kana'a, babu dogaro, ba tawakkali, ba ta san kara ba. Ta ce suna cikin yunwa da tahin hankali da kaza da kaza da kaza da kaza. Da Annabi Ibrahim ya kalle ta, ya ga cewa wannan ba matar annabawa ba ce, annabin ƙarshen zamanin da zai fito ta tsatsanta, wannan bata cancanta ta zama kakarsa ba. Ya ce, "Canja mata, wannan ba ta yi ba." Sai ya auri, in ji malaman tarihi suka ce ya auri Sayyidatu bintu Dahda, ita ce matarsa, uwar 'ya'yansa da ta aiba masa 'ya'ya 12. An ce Annabi Ismail yana da 'ya'ya guda 12, 11n duk maza ne, mace ɗaya ce mace, ɗaya ce mace. Ita ma ɗayar aka haɗin zumunta tsakanin 'yar gidan Annabi Ismail da kuma ɗan gidan Annabi Ishaqa, aka haɗa su aure, Isu kenan. Ita kuma sunanta Nasma, aka haɗa su aure. To bayan nan kaga Annabi Ismail shi ma ta tsatsan aure ya zo, sannan kuma ya aure, sannan kuma ya haifi 'ya'ya daga kan Adnan har zuwa Kinana, har Allah maɗaukakin sarki ya kai mu zuwa lokacin Hashim. Hisa malamai suke cewa hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana jikin Annabi Adam, sai dawo jikin Shisu, daga Shisu sai dawo jikin Annabi Nuhu, daga Annabi Nuhu sai dawo jikin Annabi Ibrahim, daga Annabi Ibrahim sai ya koma jikin Annabi Isma'ila, daga Annabi Isma'ila kuma ya koma jikin Adnan, daga Adnan kuma ya koma jikin Kinana, daga Kinana kuma sai ya gangaro zuwa Hashim, shine kakan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma aure ne aka yi shi mai kyau, sannan kuma shi ma ya aure babar Abdul Muttalib, ita kuma 'yar Madina ce, sunanta Salma binta Amr, ita ce babar Abdul Muttalib, kuma babansa shine Hashim, saboda yawan kyautarsa da alherinsa isa aka sa suna Hashim. Shi kuma Abdul Muttalib bayan ya dawo daga Madina ya zo kuma sai aka aura masa shi ma Fatimatu bintu Amr bin Aid al-Makhzumi, ita ce matarsa, babar Abdullahi kenan. Da Abdullahi da Zubairu da Abu Talib su ne uwa ɗaya suke uba ɗaya, babu su 'yar Bani Makhzum ce. To Allah maɗaukakin sarki sai ya ɗauko hasken da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da jikin Abdul Muttalib. Shi ko mutum ne Shaibatul Hamdi ke, mutum ne mai karamci, mai sanin ya kamata, har ana masa kirari da Shaibatul Hamd saboda sunansa Shaiba, an haife da furfura a kansa, aka sa masa suna Shaiba. To Allah cikin ikonsa, duk abubuwan nan da ake tun daga Annabi Ismail har zuwa lokacin da Kuza a wani tarihi ne dogo, zuwa Kuza a suka ƙwace Ragamar ɗakin Ka'aba, sai Quraisha suka binne ruwan Zamzam. Har wajen shekara 500 ba a tono ruwan Zamzam, yana binne. Amma annaba a lokacin da dab da za a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dab da za a haifi Annabi kenan, zuwan Abdulmuttalib yana da ɗaya, shine Haris, shine babban ɗansa. Sai yi mafarki cewa aka ce ka je ka tona ruwan Zamzam, rijiyar nan ta Zamzam tana guri kaza, je ka tona ta. Aka siffanta ma. Sai ya zo yana tonawa, Ƙuraishawa su neman dariya, suna cewa wannan taɓaɓɓe ne. To suka ce alamar annabta ta farko ke aka nuna wa kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama inda Zamzam ɗin yake. Ana shirye-shiryen aiko annabin ƙarshen zamani kenan, ga Zamzam ɗin ya bayyana. Ya je yana tonawa, da ya tono alamomin suka tabbatar da cewa da gaske yake yi. Sai suka ce to ba su yadda ba, ai ruwan na kowa ne. Sai suka ce to abinda za a yi, aje wajen wata bokar ta ba su fatawa cewa waye da wannan ruwa. In ji malaman tarihi suka ce suka rankaya zuwa gurin bokar a kan hanyarsa ta tafiya, sai ruwansu ya ƙare, komai nasu ya ƙare, suka yi kamar samu. Amma sun yada zango, ana tashin raƙumar Abdulmuttalib, sai aka ga ruwa ya bulbulo ta ƙarƙashin sawunta, sai suka sha. Sai suka ce tun da dai har a ƙungurmin jejin nan mafita ta samun ruwa ta hannunka ta biyo, to mu koma gida, ba sai an je gurin bokar ma, mun bar ma Zamzam ɗin, ka je ka kai ne da shi, ba kuma wanda zai iya taɓa. Saboda haka a lokacin da Abu Talib ya ga haka, sai yake cewa shi kuwa idan Allah ya sa ya haifi ‘ya'ya da yawa 10 maza, sai ya yanka ɗaya. Sai da ya tara mazan nan 10 cif, sai izo zai yanka ɗaya. Sai aka ce to sai da ya ƙuri'a, kuma ƙuri'a sai ta faɗa kan Abdullahi, baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fi son sa. A lokacin yana da 'ya'ya maza guda 10, mata guda shida, shi Abdulmuttalib, lokacin da alƙawari zai cika kenan. Sai aka ce to gaskiya abin nan bai kamata ka yanka ɗan nan. Aka yi ta fama, aka yi ta fama, ya ce shi sai ya yanka shi. Shi sa ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kirari da cewa Ibnu Zabihaini. Shi Annabi Ismail an yi yunkurin yanka shi, sai Allah ya fanshe shi da rago daga sama. To shi kuma wannan kuma wa zai fanshe shi? Aka yi ta fama, aka je gurin boka, boka ta ce to ka je ka ga abin da za a yi, a je a ajiye ƙuri'ar da Abdullahi. Sai a yi ƙuri'a tsakanin Abdullahi da raƙumi 10. In ƙuri'ar ta faɗa kan raƙumi 10, to a yanka raƙumi 10 a bar Abdullahi. Aka yi ta yin ƙuri'a, sai an in kuma bata 10 ba ta yi ba, ƙara 10. In an yi ta faɗa kan Abdullahi, a ƙara 10. In an yi ta faɗa kan Abdullahi, a ƙara 10. In an yi ta faɗa kan Abdullahi, sai da aka kai raƙumi 100, sai kuma aka yi ƙuri'a, sai ta faɗa kan raƙumi 100. Da haka sai Abdulmuttalib ya ga cewa yanka raƙumi 100n ya fi da yanka ɗan. Sai aka yanka Abdullahi, ai raƙumi guda 100, ya zama Abdullahi an fanshe shi da raƙumi 100. Isa malamai suke masa kirari cewa Ibnu Zabihaini. An so a yanka Ismail, amma Allah ya fanshe da rago. An so a yanka Abdullah, amma Allah ya fanshe da raƙumi ɗin. Saboda haka lokacin da aka kammala haka, sai Abdullahi ya kama Abdul, sai Abdul Muttalib ya riƙe hannun Abdullahi ɗansa kenan, ya tafi da shi wajen Bani Zuhra, ƙanin sirikin Abdul Muttalib ɗin, ƙanin sirikinsa. Saboda sirikin Abdul Muttalib baban babar Hamza kenan, da Hamza da Safiya ƙannan ma'aifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To babanta shine Wuhaib, ai Halatu bintu Wuhaibin Ibn Abdul Manaf ibn Zuhra. Ita ce matar Abdul Muttalib, kuma babar Hamza, babar Safiya, ɗayanta guda biyu ne. Kaga Halatu bintu Wuhaibin kuma bin Abdul Manafin ibn Zuhra ibn Kilab. Da haka sai ya tafi kuma ya ce yana neman a aura wa ɗansa ita kuma Aminatu bintu Wahabin bin Abdul Manafin. Kaga da baban Hala da baban Amina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, mana sirikin Abdul Muttalib. A gurinsa aka nemi auren Amina kuma ga ɗan gidan Abdul Muttalib, shine Abdullahi da kuma Amina, sai aka aura masa. An ce shi Abdullahi a lokacin ba ita ce, akwai wadda ta nuna tana son sa, akwai wadda ta nuna tana son sa, ana ce mata Ummu Qinal Ruqayqatu bintu Nawfal. Ita ƙanwar Warqatu bin Nawfal ce, wadda aka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin sa ya fassara mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana 'yar uwarsa ce, ita ce ana ce mata Ruqayqa bintu Nawfal. Ita ce ta nuna tana son Abdullahi, amma ya ce a'a, shi abinda babansa ya ce shi yake so. Da haka ya zaɓa masa mace ta gari mai nagarta, 'yar manyan mutane, ya aura masa ita. Aka je aka aura masa Aminatu bintu Wahab. An ce malamai suna cewa an yi auren ne a Zulhajj, a watan Zulhajj, kuma a ayyamin tashrik, a lokacin da ake jifa, kwanakin jifa ɗin nan, bayan kwana 2 da aikin haji, mana kwana 2 da babban sallah ko kwana 1 da babban sallah, aka ɗaura auren Aminatu da kuma Abdullahi. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara wannan haɗin ne zai haɗu, ba tsakanin Abdullahi da Ruqaiqatu bintu Nawfal, ‘'yar uwar Warqatu bin Nawfal. Lokacin da suka ce lokacin da akwai abubuwa guda 10 wanda ya faru a haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na ɗaya shine lokacin da ciki ya shiga Amina, mana lokacin da ta ji cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ta ji cewa cikin ya shiga. Wasu na cewa a wannan watan ne, amma in ka lissafa da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara guda a cikin mahaifiyarsa ko wata 9 ne, kaga in wata 9 ne kenan, bayan an yi auren da 'yan watanni, a watan Rajab aka samu cikin nasa, kuma aka haife a watan Rabi'ul Awwal, kaga wata 9 kenan. Wasu kuma suna ganin ya fi wata 10 ko dai, amma dai babu wata tsayayyar magana ga malaman tarihi, ba su tsaya sun yi hange hasashe akan wannan bidikka ba, ba yanke lokacin da cewa ga lokacin da Amina ta samu juna kuma ga lokacin da ta haihu. To Allah madaukakin sarki sai ya kaddara samun ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwa, ai malamai suka ce akwai abubuwa guda 10 da ya faru. Abu na farko shine babar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babarsa ta ce ta ga haske, shine ya ce ra'at ummi, ya ce ana da'awatu Ibrahim wa bushra Isa, sai kuma ya ce wa ra'at ummi nura. Ya ce ni ɗin da ka gani addu'ar Annabi Ibrahim, addu'ar Annabi Ibrahim ce ta kawo ni. Wa ba'as fihim rasulan. Sannan wa bushra Isa, kuma albishir ne na Annabi Isa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Yace kuma lokacin da babata ta ɗauki juna, ta ɗauki cikina, ta ga haske, ta ga haske ya fito daga jikinta ya mamaye ko'ina. To hasken da mahaifiyarsa ta gani, ta ce ta gani ya mamaye ko'ina, ya samu juna. To bayan Amina ta samu juna 'yan wata 2 ko wata 3 ko wata 4, Sai kuma Abdullahi ya ɗauki wata tafiya inda ya tafi inda kakansa ya mutu. Kakansa Hashim ya mutu ne a Falasɗin, ya mutu ne a Gaza. To can ya tafi kasuwanci, to kuma sai ya dawo ba da lafiya, matarsa tana da juna, sai ya dawo ba da lafiya. Yana zuwa sai ya ratsa Madina domin ya je dangin babar babansa Salma binta Amr. Da ya ratsa can kuma ya lafiya ta kama shi. Wasu ce ba kasuwanci ya tafi ba, Abdulmuttalib ne ya tura shi domin ya kula mata dabinansa a Madina. Sai rashin lafiya ta kama shi. Sai aka ga Abdulmuttalib, sai ya tura Haris, babban ɗansa kenan, domin ya je ya gano yaya ƙanansa yake ciki. Sai ya je ya tara ma ya mutu. Aka binne shi a gidan Nabiga Ja'adi, wani a Bani Najjar, aka binne shi a wannan gida. Da haka yake a farankile, kowa yana gani, kowa yana zuwa. Amma tunda mutane suka sanya biɗa, har ake zuwa ake neman tabarraki, shi kabarin sai aka batar da shi. To bayan an dawo sai aka gaya wa Amina cewa fa mijinta ya mutu, mijinta ya mutu. Gashi ba a fi 'yan watanni da yin auren ba, amma kuma aka zo aka ba ta labari cewa ya rasu. An ce tsakanin haihuwar Annabi sallallahu da mutuwar Abdullahi bai fi wata 2 ba, wasu ce wata 4, wasu ce wata 5, amma da ya mutu ya bata da juna da ciki, bata haihu. To ana haka kuma sai wannan shahararren abin da muka riga muka sani shine hadisatul fil, ma'ana Abraha ya taho don ya ruguje ɗakin Ka'aba, tunda ba tarihinsa muke ba, don ya ruguje ɗakin Ka'aba. Abdul Muttalib ya ce da mutanen Makka duk su fice, su fice daga garin. Amina a lokacin cikinta yana da nauyi, a haka ta taka da ƙyar ta hau kan dutse da cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka hau kan dutsen aka fice daga Makka. Sannan kuma shi Abraha din yana ƙara suwa kuma Allah madaukakin sarki ya halaka shi baki ɗaya da dandanar tasa baki ɗaya. Suka ce an yi haka ne dan a ceci ɗakin Ka'aba, ko ko dan a ceci a share fili a ci albarkacin wannan jaririn da yake cikin mahaifiyarsa. Ko suna cewa an yi haka ne saboda bushara da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka aiko ɗairul ababil, suka zo suka kashe duk wanda ya zo da niyyar ruguje ɗakin Ka'aba ɗin, sun gama da shi. Bayan sun gama kuma sai mutanen Makka suka dawo cikin Maka, ita ma Amina ta dawo gida. Tana zuwa ba a fi kwana 50 ba daga lokacin da aka yi hadisatul fil, aka ɗairul ababil ɗin, daga lokacin zuwa kwana 50, an ce ba a fi kwana 50 da wannan abun ba, sai kuma naƙuda ta kama. Kuma a yadda yanayin da yake, kasan duk wanda aka ce mace tana naƙuda, za a kirawo danginta, danginta ne za su zo su karɓi aihuwa. To wadda ta karɓi aihuwar Annabi sallama ita ce take wannan bayani cewa ita ce Shaima, babar Abdurrahman bin Auf, ita ce aka turo ta daga Bani Zuhra, dangin babar Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan ta zo ta taya ta ta karɓi aihuwar. To ita ce ta karɓi aihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, babar Abdurrahman bin Auf. Isa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu, sai Abdurrahman bin Auf ya shigo gidan, ya ga cewa tun da shi babarsa ce ta karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kamata a ce kuma ya sa ya cikin kabari. To amma Ali bin Abi Talib sai yake gaya masa cewa ai ahalin mutum su ya kamata sa shi. An ce ya kama an sa da shi, wasu kuma suka ce a ya koma gefe, tunda su wayancan din su ne dai malaman tarihi suka fi labartawa cewa su suka sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kabarinsa. Ta ce an haife shi ba wanda ya yanke macibiya, da yankakkiyar cibiyarsa aka haife shi, babu sarko da ta sa almakahi ko ta sa reza ta yanke macibiya, cibiyarsa a yanke aka haife shi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kuma an haife shi ne maktunan masruran, Abin da ake nufi da maktunan, ma'ana da kaciyarsa aka haife, masruran kuma maqtu'us surra, da yankakkiyar cibiya aka haife. Sannan malaman tarihi suna cewa su Larabawa idan aka haifi yaro sai a ɗora shi, a samu wata randa ƙatuwa, sai a yi shimfiɗa a kai, sai a ɗora shi a kai, a kai zai kwan. Ce wannan al'adar shi kuma ana ɗora shi a kai sai randar ta fahe, ba a ɗora shi a kan randar, aka ɗora shi haka. Suka ce duk gidan ya cika da haske da annuri. Akwai malaman tarihi suka ce idansa a sama kuma hannunsa ɗaya ya riƙe haka, bai dunkule ba, ya riƙe ɗaya haka, a haka aka haife shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka babar Abdurrahman bin Aufin ita ta ba mana labari a lokacin da aka haife shi, ya ce wutar da take ci ta bautar a Furs, wajejen Iran kenan, daular da ta fi shekara 1000 tun ɗan gidan Samun bin Nuh ake yin daula a gurin. Amma nan lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wutar ta mutu, gumakan suka girgiza saboda zuwan wannan bawan Allah mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka haife shi, babar Abdurrahman bin Aufin ita ce ta fita da sauri ta je ta samu Abdul Muttalib, ta gaya masa cewa ai Amina ta haihu kuma ta haihu ɗa namiji. A wata ruwaya da Ibn Kasir ya rawaito a cikin littafinsa Bidaya wa Nihaya, ita lokacin da kafin ta haife din ta yi mafarki. Ta yi mafarki aka ce in kika haifi wannan yaron ki ce u'izuhu ko a'izuhu bil wahid wa min kulli ainin hasid. Yace ina roƙon Allah ya kare min shi kuma ya kare shi daga dukkanin wani ido mai hasada, ido mai guba. Wannan Ibn Kasir ya faɗa ya cikin Bidaya wa Nihaya, Allahu a'lamu bi sihhati. Da haka aka cika da farin ciki. An ce Abdul Muttalib raƙumi iyanka a ranar 7 ɗin ya sa masa Muhammad. Aka ce me yasa aka sa masa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa ba suna ne wanda aka shahara da shi ba, ba suna ne ya shahara, Laraba ba su cika sa ba. Ya ce so nake ya zama shayabo, kowa iya bihi kowa ya gude masa. Kaga kenan Abdul Muttalib ya sa wa ɗansa Muhammadu saboda haka. To kai kuma da ka sa wa ɗanka suna yanzu, me wani buri kake so kake da iya zuciyar? Kawai daɗin sunan muke. Yanzu duk an sa yara saboda daɗin suna, ba wai saboda kana so ya yi albarka ba, wannan sunan ya bi shi, haka kake so. Amma mu kawai da mu je mu tarkato wani suna, mutane duk suna bi suna rikita mu wani sa'i, sai a kawo ma wani suna ka ji kai baka taɓa jin sunan ba, a sa ka bincike ka dinga shiga ina ne kana ina ne ka bincike suna, kaga ba ma balaraba suna ba ne, a larabcin ma babu shi, kawai wani kirkira aka yi aka haɗa aka ce suna ne ba tare da wata manufa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda ta fara shayar da shi ita ce mahaifiyarsa. Ana haifarsa wacce ta fara shayar da shi ita ce babarsa Halima, Amina bintu Wahab, ta shayar da shi. Sannan sai Suwaiba. Ita wannan Suwaiba din baiwa ce ta Abu Lahab. Lokacin da ta fita a guje ta ce da Abu Lahab, ai matar ɗan uwanka marigayi ta aihu. Ce mai ta haifa? Sai ta ce namiji. Sai ko ya ce to na ‘yanta ki. Ya ‘yanta ta, ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin dangin Abu Lahab ne ya ganya a mafarki, ya ce masa wai da kalje lahira ya aka yi? Sai ya ce ai tun da nake a lahira ban taɓa jin sassauci ba, sai dai wata rana an shayar da ni, an bani na sha saboda kawai na ‘yanta Safiya saboda Annabi. A lahira Allah maɗaukakin sarki ya yi wa Abu Lahab sassauci saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba Ba a daina mar azaba ba, amma albarkacin Annabi ya sha ruwa a jahannama, ya sha ruwa a cikin halin da yake ciki. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ya fice saninka, babu abin da ya kamata ya ga tsakaninku da shi sai salati, sai biyayya tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga salati sai biyayya. Da haka aka shayar da shi. Wacce ta shayar da shi ita ce Suwaiba. Ita ta shayar da Abdullahi bin Abdul Asad, Abu Salama kenan. Ita ta shayar da Hamza. Da haka da Hamza da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi bin Abdul Asad duk Suwaiba ce ta shayar, Suwaiba ce ta shayar da su. Ita kuma dama shi kuma Abdullahi bin Abdul Asad Abu Salama ɗan gidan kanwar baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin matan kenan. Saboda haka ba ana nan da yake su Laraba in manyan mutane ne su matan ba sa shayar da yara, sai dai su su ɗauki wata mace ta je ta shayar da shi a ƙauye, don yaro ya sha iskar duniya, ya sha iska mai kyau, ya goge. Sai haka saboda haka Sa'adiyya lokacin da ta zo Makka, raƙumar ta ramammiya ce, nonanta baya kawowa, kuma ba a sai da madara, ɗanta duk ya rame saboda babu ruwan nono, kuma ba su da abin da za su ci. Da haka ta zo ta Makka domin ta nemi ɗan gata wanda za a ba ta kuɗi mai tsoka, wanda in ta shayar da shi za su masu ci abinci, su sami abin da za su ɗan dogara da shi, su ɗan tokara musu. Amma kowace ta samu ɗan gata, amma ita kuma hega maraya ne, ta buge a maraya har ta tafi mata ce to ba dai ta zo ta karɓi wannan yaron, ba san abin da Allah zai ba. To ta rasa, duk ƴan uwanta sun samu wanda za su shayar, amma ita ta samu maraya. Ta san mutumin da ba shi da uba ai ba zai samu cikakken gatan da za a karɓi kuɗi a gunsa. Ta ce tana ita Sadiyan ke, Sadiya ɗin Halima, mijinta shine Abdul Uzza, ana ce masa, ana masa inkiya da Abu Kabshatu. Shi sa Abu Jahil in ya so yi wa Annabi walakanci ko ya ci war mutunci, wai ya ce masa Ibnu Abi Kabsha. In ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abi Kabsha, wai kamar ya goga mana magana. Shi Abi Kabsha din shine inkiya ce ta mijin ita Halimatu Sadiya. Saboda haka tana karɓar yaron, tana karɓar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai nonon ta ya kawo. Na ga lokaci ruwa ya zo, ba mu tsaya. Sai nonon ta ya kawo, nonon ta yana kawowa, ta ga kuma raƙumar ta samu kuzari da ƙarfin hali, sai albarka ta ga gidan nasu. Abin da muka faɗa daidai ne ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya bayani mana. Allah ka ƙara wa Annabi daraja. Ubangiji Allah ka ƙara masa daraja da fadila. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه بإحسان إلى يوم الدين. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka albarkace mu. Wannan tsada Ubangiji Allah ka yaye mana ita. Ubangiji ka yaye mana ita. Allah ka samu a cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka sami aikin da za mu rasa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah duk abin da zai hana mu ga Annabi aljanna, Allah kar ka samu aikata shi. Duk abin da zai raba ma da Annabi a duniya da lahira, Allah kar ka haɗa mu da wannan abu. Allah madaukakin sarki ka tahe mu a cikin tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.